أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin ramli da kuma tauraron ɗan adam da kuma burjai insha Allah, da ilimin hisabi dai gabaki ɗaya a dunkule. Insha Allah rabbi, yau za mu kawo muku bayani akan menene hisabi a ɓangaren aure, meye tasirin a sanin musharakan aure, menene kuma tasirin maɗalubanci insha Allah, tare da bayanin auren ɗaya insha Allah rabbi, duka za mu kawo muku a taƙaice. Shi dai abin da ake cewa aure a ɓangaren hisabi shine akan duba wato ainihin musharaka. Za a haɗa sunanka da naka sai a ga musharakan nawa ne, dan za a iya fitar maka da musharakan aure. Shi aure akwai sa'iri, akwai nahisi, kuma akwai muntajizi. Na san wasu ba su gane kamar inda yake ba, insha Allah daga baya za mu bayani dalla dalla. Abin da ake cewa sa'idin aure shine aure wanda yake zaka yi shi ya zamana mai kyau ne, yana kawo ɗaukaka da samun kuɗaɗe da kuma zaman lafiya. Wannan shine tasirin aure wanda yake mai kyau. Saɓanin kuma nahisin aure, shi kuma Allah ya kiyaye, in ma kana da dukiyan yana lalatawa, yana lalata dukiyan gaba ɗaya. Sa'annan kuma yana ɗaya daga cikin nahisancin aure, za ka ga duk abin da ka samu baya zama. Sannan kuma ga mugun talauci da mutum zai dinga shiga, Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma babban tashin hankalin ma rashin zaman lafiya, kaga wannan Allah ya kiyaye. Duk abin da aka baka, wani ma akwai irin auren da insha Allah za mu kawo shi wanda zaka ga zaka yi ta asarori iri-iri, kamar gobara, fashi da makami, yi maka sata, asaran abubuwa da sauransu. A taƙaice dai, to insha Allah rabbi za mu kawo muku bayani akan auren ɗaya. Eh, insha Allah rabbi, shi auren ɗaya shine na ɗaya a cikin jerin aure da muke da su guda tara. Duka gidajen aure guda tara ne. Za mu fara da gidan A a ɓangaren hisabi. Wato idan aka ce A shine a ja da baya. Don haka a kiyaye wannan aure insha Allah rabbi, yanzu za mu bayani. To auren ɗaya, kamar yadda malamai suke faɗa, auren ɗaya ana samu ba wai ba a samu ba, amma fa baya daga cikin aure masu kyau. Ana samu ba wai ba a samu ba ne, sai dai kuma ba a zaman lafiya ne, ga muguwar soyayya. Za ka ga shi saurayin yana matuƙar, ko kuma in ce mijin yana matuƙar son matan wanda ba a so a rabu, kuma sannan za ka ga ana samun haihuwa. Kuma sannan shi auren ma an fi samun sauƙi idan ya kasance in ba a yi DJ ba, shine ake cewa fati. An fi samun sauƙi idan ba a yi ba. Sannan kuma sukan idan ana so ma a samu sauƙin auren su kasance maɗalubai, ma'ana burjinka da nata sun haɗu. Insha Allah rabbi gaba za mu kawo muku wannan bayanin sai a gane yaya haɗuwan burji yake. Sannan kuma shi dai wannan aure namijin ne yake ƙaunar mata, ƙauna mai tsanani, zai dinga son tafiye da komai, kamar ita kaɗai ce mace a duniya, zai dinga ganin kamar babu kamanta. Wani ƙaunin kuma aka ce zai iya ɓatawa ma da kowa a kanta, zai iya ganin ya yi rigima da kowa akan kawai ya garanta ya yi fari, akan ya ga ya faranta mata. Sannan kuma amma kuma abin mamaki da ya isa ka gane cewa nahisancin aure, Allah ya kiyaye, musifa ne. Duk wannan soyayyan da yake mata, kai zai iya ma ciwo bashi akan ya ga ya faranta mata, kuma sannan zai iya rigima da kowa a kanta saboda tsananin soyayyan da yake mata. Amma duk wannan abubuwan da yake mata, ita gaba ɗaya ba ta gani. Yana matuƙar son ta kamar ba zai iya rabuwa da ita ba. Sannan kuma idan aka yi aure, duk son da yake mata yayin da take budurwa, idan aka yi aure zai ninka son da yake mata, ya ninninku fiye da inda yake son da yake mata a da. Sannan kuma duk abin da ya samu ta ɓangaren nima ko ya fita ya samu wani abu, ita zai kawo wa. Amma kuma za ga duk wannan abin da yake mata, ita gaba ɗaya baya burge ta, kuma ba ta tashi. Za ta dinga rayuwa ne akan ko da shi ma ko babu shi, ita za ta iya rayuwa, wannan ba damuwanta ba ne. Sannan kuma za ka ga gaba ɗaya ba ta ganin girmansa, ba ta kuma ɗauke shi a matsayin komai ba.
Za ga ba ɗauke shi a matsayin komai ba. Ƴan uwansa da abokansa za su dinga cewa asiri ta masa, kuma alhalin auren nasu ne a haka. Sai ka ji wasu suna cewa Allah ya kiyaye, ya aure mai farar kafa, gashi nan tunda ya aure ta komai nashi baya yake, komai ya samu ita yake kaiwa. To wannan kaɗan daga cikin auren ɗaya kenan. Sannan a ɓangaren sana'arsa kuma, ɓangaren neman sa kenan, harkokinsa na kasuwanci ne da kullum, za ka ga kuma yana ja baya. Kuma yana ja baya ɓangaren nema kuma za ka ga komai gaba ɗaya zai koma sai a hankali. Wani lokacin kuma za ka ga na abinci ma wata rana Allah ya kiyaye sai ya gagara, sai dai a taimaka masa. Ga kuma shiga ƙuncin rayuwa iri-iri. Amma kuma daga ƙarshe idan Allah ya sa suka rabu, zai dinga ganin kamar ba zai samu wata mace wanda yake so wanda ta yi daidai da ra'ayinsa ba kamar ta. Sannan kuma zai iya cin bashin ko nawa ne, kamar yadda na faɗa a baya, zai iya cin bashin ko nawa ne akan ya ga ya faranta mata. Ga kuma shiga tashin hankali kala-kala. Sannan kuma za ka ga auren Allah ya kiyaye ana yawan yaji. Za ka ga ana yawan yaji, matan uni kaga ta kai wannan abin gidansu, ta kai wannan gidansu, Allah ya kiyaye. Sannan kuma ita ma wani lokacin har ita za ta fara kawo maganan a rabu. To amma idan Allah ya sa aka rabu, Allah shi kiyaye, ba fata ake yi ba, idan Allah ya sa aka rabu sai ka ga an samu salama, an samu aminci. To Allah ya kiyaye, shi rabuwan aure ba fata ake yi ba. Wanda ya riga ya fada irin wannan aure sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga fadawa irin wannan musiba. Insha Allah rabbi wanda ya wannan aure zai iya kiran mu, mu bincika masa, sai a faɗa masa wani irin aure ya kamata ya tsara, kuma wani irin mataki ya kamata ya ɗauka domin samun luɗufi da arziki da kuma samun sauƙi a rayuwa. Saboda Allah ya kiyaye, yanayin samun su abubuwa duka zai ga suna taɓarɓarewa, komai suna ja baya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan mai buƙatan sanin burujinsa ko mai buƙatan bincike akan aure ko akan kasuwanci ko akan sana'a da sauransu dai, za a iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook ko na TikTok ko na YouTube ko Instagram, insha Allah rabbi, ko Telegram. Za a masu buƙatan kira kuma za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Sannan a ɓangaren WhatsApp kuma masu buƙatar lambar mu na WhatsApp za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Masu buƙatar zoben burujinsu na dafa'i da jalabi ko kuma zoben tauraron ɗan adam na samun ɗaukaka da tarin mabiya da samun buɗi a ɓangaren harkokin kasuwanci dai da sauransu, ko kuma mai buƙatar zoben Ismullahi Al'azam, wato na ismi sunan Allah kenan, da kun fa yakunu kenan, Ismullahi Al'azam. Shi wannan aiki ɗari ba ɗaya yake yi. Daga cikin aikinsa yana maganin rariyan hannu, kambun baka, maita da kuma samun alkhairai kwatsam ta yadda baka tsammani ba, kawai sai ga an kira ka an ce ma ga wata harka. Sannan kuma za ka ga wanda baka tsammani zai maka kyauta ba, sai ga ya kira ka ya ce wani ga wani alheri, ko kuma ka ji an kira ka an ce ga wata kwangila, musamman ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko mai aikin post ko kuma basarake ko ɗan fim da sauransu. Insha Allah rabbi in suka sa wannan zobe za su ga tasirinsa da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.